Sabuwar yaƙi da dambarwa ta ɓarke tsakanin 'yan ta'addan ƙasa Najeriya yayin da suka fara kashe junansu. Wato dai tsakanin yaran shi kansa Kacalla a Jan Kunne da kuma shi kansa Kacalla a Mai Shayi. Yau dai ɗin nan an tabbatar da an tafka wata babbar dambarwa wanda ta kai ta kawo ga an kashe yaran shi kansa Kacalla Mai Shayin, wanda shi ma aka gama da shi. Lalle babu shakka sun fara rage wa sojoji aiki, sai dai fa daga ɓangaren al'ummar ƙasa Najeriya suna cewa lalle alƙunut ɗin da aka yi ne bata tashi a banza ba, yasa sojawan suke kashe su kuma su ma suna ƙara kashe junansu. Menene abin da ya jawo su kansu waɗannan 'yan ta'adda suke kashe junansu? Asirin juna ne da yake ta tonuwa, wanda yanzu haka suke fara ƙarar da kansu da kansu. Wannan dai faɗa ya zama nasu na cikin gida. Sai dai duk a waɗanda mutanen da wannan labari ya iske na yadda rigimar ta somo asali tsakanin waɗannan a kacalla kacalla ɗin, lalle babu shakka kowa ya koka duba da yanayin yadda ya kasance tsohuwar gaba ce, wanda kuma gabar ba ta nuna cewa za ta tashi in ba don Allah Subhanahu wata'ala ya kunna wutar abin a tsakaninsu ba, wanda ake ganin cewa addu'o'in mutane ne yasa gabar ta tashi har aka yi wannan kashe-kashe tsakanin 'yan ta'addan. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan mu ji menene ma abin da yake faruwa da kuma menene abin da Bello Turji ya ce a dangane da wannan rigima, sai ku fara biyon mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa Jakadiyar Arewa TV, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakikanin gaskiya, sabuwar dambarwa ta ɓarke tsakanin 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, wanda ta kai ta kawo sun hallaka kansu a cikin jihar ta Zamfara, wanda a wannan ɓangare an sha dambarwa ƙwarai da gaske duba da yanayin yadda suka kasance abokan gabar junansu, wanda wannan dalilan ne yasa suka fara rigima a tsakankaninsu, wanda har suka zo suka kashe kawunansu, wanda aka kashe ki kansa Kacalla Mai Shayi, wanda kuma Kacalla Mai Shayi tsohon ɗan ta'adda ne wanda ya daɗe yana cika bakin cewa babu wani ɗan ta'adda ko kuma wani soji ko kuma wani sibiliyan na gari wanda ya isa ya ɗaga mai yatsa, babu wanda ya isa ya ce zai yaƙe shi a irin harkar sa ta ta'addanci, a ce babu wani wanda ya isa ya ja da shi, shi dai a gansa a bassa sai ta Ubangiji ta yi. Yana yawan cika baki akan irin waɗannan kalamai nashi waɗanda waɗansu mutanen suke firgita da shi tun kafin ma ya aiwatar da abin da yake so ya aiwatar. Lalle babu shakka a daidai wannan lokaci asirinsa ya kai ga tonuwa, wanda a tsakaninsu suka yi faɗa tsakanin 'yan ta'adda da 'yan ta'adda, suka kashe junansu, wanda aka kashe shi ɗin. Lalle wannan kisa nashi ya zama darasi ga duk wani ɗan ta'adda wanda ya kasance yana ta'addancinsu da cewar su a tsakankaninsu ma suna kashe kansu kafin ta kai ga sojoji. Wannan dai nasarar da aka samu kenan ta ɓangare guda, yayin da ake danganta hakan da cewa addu'ar malaman Najeriya ce da suka tashi tsaye da kuma tsinuwar talakawa da suke a dangane da 'yan ta'addan da suke zuwa suna farwa iyalansu wajen ganin cewa sun kama su sun kai su daji da neman kuɗin fansa kamar dabbobi. Wannan shine dalilin da ya sa su ma suka fara kashe kansu. Kuma na sani kun sani kun san irin tasowar da sojoji suka yi wa 'yan ta'addan a gaba. A wannan lokaci dai za mu iya cewa 'yan ta'addan koda ba su kashe kansu ba, to fa lallai babu shakka su rabon sojoji ne, saboda sojojin a yanzu sun fusata suna ta kama mutane ta ko'ina. To wannan da yake nan a ɓangaren nasarar da su kansu 'yan ta'addan suka samarwa da al'ummar gari, wanda suka kashe junansu, wanda suka yi kwantan ɓauna suka kashe shi kansa Kacalla Mai Shayi da shi da tawagarsa. To sai kuma a nan ɓangaren yanayin yanda a jihar ta Zamfara aka samu wata gagarumar nasara tsakanin jihar Zamfara da Sokoto, wanda sojawan Najeriya suka yi karo da wasu 'yan ta'adda suka kashe su, sannan kuma suka kwaci mutane kimanin 38. Wannan nasara da ya ta biyo bayan wani sumame da sojojin Najeriya suka kai tsakanin Zamfara da Sokoto, yayin da suka yi nasarar kwato mutane da 'yan ta'addan suka kama. Kamar yadda na sani kuka sani cewa a yanzu haka dai tsakanin Zamfara da Sokoto sojoji sun riga da sun yi wa dajikan nan ƙawanya, wanda a koda yaushe kamar bera da mage suke farautar 'yan ta'adda, wanda shi kansa Bello Turji shugaban 'yan ta'adda yanzu haka ba a shaida a ce ga inda ya sa kai ba, duba da yanayin yadda ya kasance shahararren ɗan ta'adda a cikin ƙasar ta Najeriya, sai dai kuma ya kasance mai fara ɓoye kansa a dangane da ta'addancin da yake yi. Wannan dalilin ne yasa ake ta neman Bello Turjin, sai dai kuma har yanzu ba a gan shi ba. To amma kuma a yanzu yanayin yadda ake kaiwa 'yan ta'adda hari, ake kuma yi masu sumame, ake kuma yi masu kwanton ɓauna, ya tabbatar da cewa shi ma Bello Turji a hankali za a samu bayanansa. Duba da 'yan ta'addan da ake kashewa yanzu fa ana samun bayanansu ne daga mutanen da aka kama nasu na jiki-jikinsu, saboda duk wanda aka kama ba sai an mai dole bai ke tona asiri, domin ya san kuwa lalle babu shakka ranar da zai ci ubansa ce ta zo hannu. Kai kanka mutumin gari wanda baka yi wani babban laifi ba, ko da sata kai aka ci yau soja ya kama ka ba ɗan sanda ba, kana.
Shiga ha'ula'i, kana shiga inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ballantana a ce ɗan ta'adda wanda ya ta'addanci soja ya kama shi, to fa lalle babu shakka hakikanin gaskiya ya san tasa ta zo ƙarshe. Wannan dalilin ne yasa duk mutanen da sojojin suka kama na Najeriya suke fara ɓalla bakin su da surukatai iri-iri, har waɗanda ma ba a tambaye su ba, suke faɗan gaskiya da kuma duk abin da ya ɗaure musu gindi a harkar ta'addanci, suke kuma tona asirin iyayen gidansu a harkar ta'addancin ba tare da sun ɓoye ba. Wannan dalilan ne ya sa su kansu 'yan ta'addan a yanzu haka suka fara shan jinin jikinsu, musamman Bello Turji, wanda ko jiyan nan ya saki bidiyo akan cewa shi fa lalle babu shakka babu maganar sulhu, amma kuma yana son sulhun. To menene dalilin da yasa Bello Turji ya faɗa haka? Ya ce kuma baya tsoron mutuwa, amma kuma yana son sulhu, amma kuma babu maganar sulhu. Maganganunsa dai duk bare da bana ne. Wanda kuma da yana zagin talakawan Najeriya, yanzu kuma ya koma zagin 'yan siyasa da sojawan Najeriya. Wanda da ya ce rigimarsa da talakawan Najeriya ce, kuma ya ce rigimarsa da 'yan banga ce. To 'yan banga kaɗai yake kashewa ko har da wa'inda basu ji ba basu gani ba? Abubuwan da Bello Turji yake a wannan lokaci sun yi yawa. Hakika abubuwan da Bello Turji yake yi sun yawa, sai dai kuma Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana mafita. Kamar dai yadda yanzu haka ya fara samar mana da mafita, yake kawo mana kariya daga dukkanin sharrin 'yan ta'addan. La Ubangiji ka ci gaba da kare mu. Ta ɓangaren kuwa yanayin yanda shi kansa Bello Turjin ya nadama ya kuma yi maganganunsa, ya tabbatar da cewa Bello Turjin tsoro yake ji a dangane da irin ta'addancin da yake aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Kasancewar ko da yaushe yakan iya zuwa, lalle babu shakka shi ma ƙarshen sa ya zo. Kuma da bakinsa ma ya faɗa a bidiyon sa, ya ce shi yana shirin zaman mutuwa ne, ko da yaushe ya san zai iya mutuwa. Sai dai al'umma suna ganin abin da zai jawo Bello Turji mutuwa da wuri, babban kuskurensa shine na haska fuskarsa da ya fara yi, al'umma suka san shi. A lokacin da Bello Turji yake yin bidiyo yana nuna wa duniya cewa ga fuskarsa, sannan kuma ga irin maganarsa, ya sani wannan shine babban kuskurensa. Babu ta yadda za a yi sojoji su shiga daji neman Bello Turji ya ce zai shigo gari ya ɓuya. Yayin da ya shigo gari, duk wanda ya ga Bello Turji ya san wannan Bello Turji ne, in dai ba fuska zai sa ba. To ko fuska zai sa, zai sanja murya ne? Wannan shine abin da ya cuci Bello Turji bai sani ba, ya ɗauki wuƙa ya cakawa kansa da kansa. Lalle babu shakka wannan ita ce maganar da al'ummar Najeriya suke faɗa, kuma sun ce muddin aka ga Bello Turji duk inda yake sai an kawo ƙarshen sa koma da menene. Sannan kuma a cikin dajin da yake wannan al'amarin, to lalle fa sojoji sun ankara kuma sun kama waɗanda suka tona asirin inda mazaunin Bello Turji yake asali. An je ma ba a ga Bello Turji ba, Bello Turji ya gudu. To duk inda ya gudu Bello Turji dole zai bayyana kansa, saboda akwai ranar ƙin dillanci, ranar da abinci ya ƙare tunda an kama su kai mai abinci, ranar da bindigu suka ƙare tunda an kama su kai mai bindigu, ranar da alburusai suka ƙare tunda an kama waɗanda suke kai mai alburusai. Duk wata dama an hana Bello Turji a cikin ƙasar Najeriya. Lalle Bello Turji shi kaɗai ne yanzu ya tsone sojojin Najeriya ido, kuma shi ma ya faɗa. To Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ka kare mu, ka kare rayuwar mu, ka kare dukkanin waɗansu musulmai na Najeriya, na duniya baki ɗaya. To masu mu na yau da kullum, duka duka dai wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. Jakadiyar Arewa TV wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labarai.